Tujadilu ahlal kitab insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala tujadilu ahlal kitab, kada ku yi jayayya da ahlul kitab. Abinda ake nufi la tukhasimuhum, kada ku yi husuma da su da jayayya da su, illa billati hi ahsanu, sai dai da abin da yake yafi kyau. Menene yafi kyau? Shine bil Qur'an kenan, wa du'a ila Allah bi ayatihi wat tanbih ala hujajihi. Sai dai ku jayayya da su da alqur'ani, ku jayayya da su ta hanyar kiransu zuwa ga ayoyin Allah da kuma faɗakar da su akan hujjojin Allah da ke bayan ƙasa da za su gani su imani. Abin da ake nufi illal ladina zalamu minhum, to sai dai kuma waɗanda suka yi zalunci a cikinsu, ai abau an yu'tul jizyata, suka ƙi su ba da jizya, suka kafa shirin yaƙi da ku, to wannan fajadiluhum bisaifi, to ku yaƙe su, ku yi jidali da su da takwabi, hatta yuslimu aw yu'tul jizyata, sai sun musulunta ko sun ba da jizya. Abinda ake nufi, waɗanda suka zalunce ku a cikin Ahlul kitabi, wanda suka zalunce ku, abinda ake nufi da ayar suka zalunce ku, amma illal ladina zalamu, daman duk wani kafiri ai ya zalunci kansa, to amma ana nufin illal ladina zalamukum, wanda suka zalunce ku, saboda ai li'anna jami'ahum zalimun bil kufr, dukkan su gaba ɗaya ai masu zalunci ne ta hanyar kafirci. Duk wanda baya bautawa Allah yake shirka yake kafirci ai azzalimi ne. Ina fata ana fahimta. Na ɗaya kenan. Imam Mujahid Sa'id bin Jubair ya ce ana nufin illal ladina zalamu minhum sune ahlul harbi wa man la ahda lahum, waɗanda suka shirya yaƙi da ku, wanda kun ba ku da wani alƙawari na zaman lafiya da sulhu da su. Akwai waɗanda sun shirya sun kafa makami kawai burinsu su yaƙe ku, to wannan ku yi jidali da su da takwabi ma za ku yi jidali da su, don musulunci ya ba da dama duk wanda ya yaƙe ka, ka kare kanka, ka kare kanka. Wannan aya wasu malamai suka ce irin su Qatada da su Imamu Muqatil suka ce aya ce mansukha, ma'ana aya ce an shafe ta da faɗin Allah qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir cikin suratul Tauba. Allah ya ce duk wanda ba su yi imani da Allah ba ku yaƙe su. Kaga aya ta shafe wannan kenan. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina, ku ce mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa unzila ilaikum, kuma aka saukar zuwa gare ku. Idan ɗaya daga cikin ku wato ya ba ku labari a kafin a karɓi jizya, ku ce da shi ai mun yi imani da abin da aka saukar muku ku a littafin ku. Ma'ana musulmi sun yadda da Attaura, sun yadda da Linjila, sun yadda da Zabura. Ba musulmin da zai zo ya karyata waɗannan littattafan, ya san cewa Allah ya ce wa atina Dawuda zabura. Amma shari'ar musulunci Ta hana mu mu yi jidali da jayayya da su akan abin da ke cikin littattafansu. Ya ce wala tusaddiquhum wala tukazzibuhum, haka annabi ya faɗa, kada ku ƙaryata su, kar ku gaskata su, ku dai ku ce amanna billazi unzila ilaina unzila ilaikum, abin da ya tabbata an saukar gare ku mun yi imani da shi, ko aka saukar gare mu mun yi imani da shi. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, ubangijinmu da ubangijin ku fa duk ɗaya ne, ku Ahlul kitabi da mu. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu gare shi masu miƙa wuya ne. Riwaya ta zo daga Imam Abu Huraira, a manzo Allah yana cewa, Abi Huraira yana cewa kana Ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniyya, Ahlul kitabi suna karanta at-taura da ibraniya, sai su rinka fassara ta ga musulmi bil arabiyya. Suna karanta at-tauran da ibraniya, amma sai su rinka fassara musu da larabci. Manzo Allah ya ce a'a, la tusaddiqu Ahlul kitabi wa la tukadhibuhum, kar ku gaskata Ahlul kitabi, kada ku ƙaryata su, ku dai ku rinka cewa mun yi imani da abin da aka saukar gare mu, mun yi imani da abin da aka saukar gare ku. Haka Imam Bukhari ya fada wannan hadisin a cikin Kitabu at-Tauhid, da ainihin wato Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, kamar yadda ya zo a cikin Ad-Durrul Mansur na Imam As-Suyuti, Allah ya masa rahama. Wannan aya ta wala tujadilu ahlul kitab, wasu malamai kamar yadda na yi bayani sun yi bayani cewa ayar wala tujadilu ahlul kitabi mansukha ce. Idan an ce mansukha, an soke ta, saƙon da ke ciki an share shi da wata ayar, shine ayar da na gaya muku ta cikin Suratu Tauba, ita ce ana ce da ita ayatu saifi, ayatu as-saifi kenan. Abin da yake kai shine ko dai Ahlul kitabi su yi musulunci, ko kuma Ahlul kitabi su ba da jizya, ko kuma takwabi. Wannan shine saƙon. Ya su yi Islam, ya su bayar da jizya idan ba za su yi musulunci ba, ko su ba da takwabi, ko kuma a yi mujadala da su da takwabi. Duk wani wanda zai zauna a cikin ƙasar musulmi, shi ba musulmi ba, to yana da doka a kansa ta ya ɗauki jizya ya bayar. Wannan shine ƙa'ida ta zaman cikin musulmi. Za a ba da jizya, wata doka ce ta gwamnatin musulunci wanda duk ba musulmi ba zai ɗauki wannan jizya ya bayar. To sai a ci gaba da zama da shi shekara 1000, shekara miliyan, ya ɗauki wannan hakki a rinka sawa a baitulmalin musulmi, ba wanda zai ce da shi uffan. Ya tafi cocinsa, ya tafi gurin ibadarsa, ya yi duk abin da zai je ya yi ta yi, ya ba da jizya. Amma ba zai fito da barna a fili ba wadda zai kawo tsokala ko fitina a cikin musulmi ba. To idan ya ce ba zai ba da wannan ba kuma zai zauna a cikin musulmi, to nan ne kuma sai amfani da takwabi, shine ayatul saif, jihadi kenan. Abinda ayar take nufi kenan ta ayatul saif. Wannan idan ana aiki da dokar musulunci kenan. Amma yanzu musulmin ne ma zai je ba da jizyar. Kai ne za ka ɗauki kuɗi ka biya, eh, kai za ka ba da jizyar, kai za ka ba da harajin. In kai wasa ma sun fi ka ‘yanci a ƙasarka, a garinka, a su yi maka rashin mutunci, ba za a bi maka kado ba. Yanzu ba ma wai zama ba, kashewa ma suke yi, su kashe mana mutane, a su yi ta'addanci, su yi duk abin da za su, saboda ba gwamnatin musulunci. Idan ka ga an bi kadin musulmi, musulmi ya kamata ku gane, idan kun ga an bi kadinku, to gwamnatin musulunci ne, ita ce ta damu menene Allah ya ce, mai annabi ya ce, a tabbatar da wannan. Amma gwamnatin demokaradiyya, gwamnatin a tsarin Turawa, sai abin da aka tsara musu.
Ko sun yi wani abu sai an musu magana daga can, kai wace ku yi kaza, ai ba haka muka ce ba. To za dai a rurrufa dai, a yi dai a ɗan tada ƙura dai, a kwantar da hankali, shikenan talauci sai sa ku manta kun shiga wani abu, ba komi ba za su yi ba. Kuma shi wanda zai keta dokar musulmi, in ya san akwai dokar Allah, idan ya san akwai shari'ar Allah, ko giyar wake ya sha ba zai zo ya keta dokar Allah ba, saboda ya san akwai wata doka da za ta ɗau mataki a kan shi. To amma yana rayuwa ne akan dokar shi tafi bawa kariya, shi tafi taimako, shi shine musulmi, ai shi shine ɗan gata, shine isa. Mun yi bayani a hudubobinmu na sallar Idi, da yawa malamai sun yi bayani. Mace ɗaya a ƙasar nan ta je ta buɗe baki ta zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yarinya wanda kowa ya sani, duk duniya ya sani manzon Allah no going area ne, ba a taɓa wannan gurin, ba a zaginsa, ba a gaya mai bakar magana. Ko musulmi ne ma ya yi wani abu sai an tsoratar da shi tukunna, sai ya abin nan taka tsantsan ake a janibinsa, ballantana wani ya buɗe baki ya kira shi ya zaga, dama hukuncinsa kisa ne wannan. Waɗanda arne da musulmi duk sun sani ba a zagi Annabi Muhammadu. To sai a zuga wasu sai su zagi annabin, sai a kashe su in an samu dama an kashe. To duk duniya ko sai an yi magana me yasa za a kashe wannan mutumin. To kaga wannan fa laifi ta aka yi. To duba yanzu wasu 'yan uwanmu a jihar Edo ɗin nan da suka taho sallah da azumi a bakinsu, Hausawa musulmi 'yan jihar Kano, suka hawo mota wadda take sananniya, motar Dangote. Ɗan ta'adda zai hau motar Dangote? Direban motar Dangote zai ɗauki 'yan ta'adda? Motar nan tana nan, direban nan yana nan. Aka ɗau hotonsu, aka yi hira da su da komai da komai, saboda an rena mu a ƙasar nan. Ba a ganin girmanmu da mutuncinmu, ba a ganin girman gwamnoninmu da sanatocinmu da sarakunanmu da malamanmu na addini da 'yan kasuwanmu da 'yan siyasanmu. Gaba ɗaya ba sa ganin kimanmu da darajarmu, ba sa tsoronmu. Suka kama mutanen nan a fili bainar jama'a, ana haskawa live, suka yi ta dukansu sai da suka kashe su, kuma suka ɗauko su suka ɗora musu taya, suka sa musu fetur suka ƙone su. A Najeriya ba sa tsoron kowa. Ka ji wata Amerika ta yi magana, ka ji wata human right, ka ji wata, ka ji wata, ka ji wata. Mu wancan fa lokacin da aka yi wannan matar, hatta malaman addini akwai wanda aka sa suka yi ta magana, amma muna jiran su har yanzu ba mu ji sun yi magana akan wannan abun ba. Suka yi ta magana, suka yi ta bayani, saboda sun iya sharhi. Amma yau an kashe mutum, wani ɗan garin yana faɗa, sakataren ƙungiyar garin Hausawan gurin, yaronmu ne, musulmi ne, ɗan nan jihar ne, yana faɗa ya ce ai malam waɗannan su ne kawai wanda aka kashe, sun fi mutum kusan 30. Ya ce duk watan duniya a banza kawai sai dai ka je ka tarar da musulmi bahaushe a wani lungu an jefar da shi an kashe shi. Haka suke mana a kudun nan. Ba mu da wata kima, ba mu da wata daraja, ba mu da wata doka da take kare mana mutuncinmu da jininmu. To kuma daman malamai suna faɗa, duk gwamnati da take son zaman lafiya to ta yi adalci. Idan gwamnati tana adalci za a zauna lafiya, kowa zai ji tsoron taɓa kowa. Amma matuƙar gwamnati tana nuna bambanci, in wasu sun yi a ɗau mataki, wasu kuma ba a taɓa su, to an buɗe ƙofa ne ga wasu su kuma su yi abin da za su yi, su kuma su ga mai taɓa su ɗin.
Su dai masu kashe mutanen nan, su ba ƙarfi suka fi mu ba, ba lafiya suka fi mu ba, ba kuma makamin suka fi mu ba, ba kuma cancantan zama 'yan ƙasa suka fi mu ba, ba abin da suka fi mu da shi. Mu dai mun fi su muna musulunci, muna kuma son zaman lafiya. Amma son zaman lafiya ba tsoro ba ne, ba tsoro ba ne. To kullum idan an yi wannan sai a ta ba mutane haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, shi kenan zancen ya wuce. Don gwamnan su ya zo nan bai yi komai ba, ya biya kuɗi, ya biya diya. Zuwansa, kai mai girma gwamnan Kano, ka gaya masa ya biya kuɗi, ya fara ya taho da biliyoyin kuɗi na diya ya cake maka akawun, ka bi gidajen talakawan nan ka biya su tukunna. Shine bayani, ba wai a ɗaga mana hannunsa ko a yi bayani cewa ya zo ya yi kaza, wannan ba shi ba ne. Biya diya, ba ya tabbatar an yi kisa ba, to ya biya diya, ya fara biyan diya tukunna, sannan a tafi kotu kuma a bi a kamo waɗannan yaran. Ga hotunan su muna gani, mun faɗa, in ba za ku kamo su ba, ku ba mu dama mu kamo su mu. Shine adalci. Amma wannan yaudara ba shi ba ne. Duk mutane sun yi karatu, sun waye. Tunda an yadda an yi ta'addancin, to ya biya kuɗi, ko ya biya ko federal government ta biya. Amma in ba ku yi wannan ba, har duniya ta tashi ba za mu manta da wannan abun ba. Kuma yara ƙanana masu tasowa nan suna sane da shi. In ma yanzu ba ku yi ba, to wata rana za ku ji wani abu ya faru. Don ya taho ya bugo jirgi ya zo bai biya ba, sai ya biya kuɗi, sai ya biya diya. Ya ce mutanen nan adadi kaza, wani miliyan kaza a kai wa iyalinsa, miliyan kaza a kai wa iyalinsa, duk a biya su. Kowane mutum ɗaya diyarsa miliyan kaza ne, a fara biya. Sannan kuma a shiga kotu a kamo waɗannan mutane, sun karya dokar ƙasa, sun karya ƙa'idar zaman lafiya. To wannan shine za a zauna lafiya. Amma nan hayaniyar siyasa a ina bai ba. Ku tsare jinin mutane, Allah ya tsare muku mulkinku, ku ji daɗi. In ba ku tsare ba kuma ba za ku ji daɗi ba. Kuma ku an yi shiru ba a gaya muku ba, wannan jinin yana ne yana bin ku a gadon bayan ku. Wallahi Allah ya ji kan waɗannan mutane. Muna kuma ta'aziyya ta musamman ga iyayen wannan. Wannan shine abin da muka karya da sitta Shawwal ɗin mu kenan, kisan waɗannan mutanen. Wallahi mala, a ƙasashen Turai inda aka ci gaba, wallahi mutum ɗaya wallahi aka kashe, gaba ɗaya ƙasar da yana ce ake ba a fita aiki ba a ranar. Komai sai an tsaye da shi, ita kanta ƙasar sai ta san cewa an kashe mutum ɗaya. Amma na mutane barkate mala, a ɗora mutum akan wheelbarrow, a banka masa fetur da taya a wheelbarrow. Kai, Allah ya sauke, Allah ya ba su ikon gyarawa su shugabannin. Kuma wannan shine ƙauna gare ku, shine kuma adalci, kuma zaman lafiyanku shine ku bi abin da Allah ya ce, ku huta. Ita wannan kujera da kake gani ta mulki, ta siyasa, lokaci ne da ita. Wallahi za ka zo ka gama mulkinka, na rantse da Allah, ka zo ɗaurin aure ma ba a san ka zo ba. Wallahi lokaci ne. Kuma duk wanda yake jin yana gadara, yana jin mulki, yana ji, lokaci ne. Wato illa shine babu dawama a ciki. Duk yanda za ka je sai ka sauka wata ran. Wallahi ba a dawama. To gwanda mutum ya yi amfani da damar da ya samu, ya yi aiki mai kyau, ya bar wani abin da za a yi taimai addu'a, ana ta godiya, ana ta fatan alkhairi. Allah ya mana afuwa. Wasu malamai suka ce al'ayatu baqiyatun muhkamatun liman arada al-istibsara minhum fi din. Ayan nan tana nan, za a iya yin jidali da su ga wadda yake neman ƙarin bayani daga gare su a cikin addini. Kenan fa yujadalu, za a yi jadayya, za a yi jayayya din billati hi ahsanu, da abin da yafi dacewa, dan a samu gamsarwa daga abin da ake nema, kamar yadda Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ya gaya Annabi Musa da Haruna lokacin da ya aika su zuwa wajen Fir'auna, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa zance mai taushi don ya wa'astu ko ya ji tsoron Allah. Illal ladina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi kaucewa hanya ta gaskiya, suka bar wadihul mahajjati wa anadu wa kabaru, suka yi girman kai, suka yi taurin kai. To daga nan kuma za a sauka daga jidali sai kuma a kama a koma jilaji, sai a yaƙe su da abin da zai hana su wannan zaluncin. Duk wanda ya ɗauki makami akan wani ya kashe wani, to ana da wakabara, ya yi girman kai, ya wuce gona da iri, ya saba doka, to shi ma sai a ɗauki makami a kansa. Annafsu bin nafs, wanda ya kashe wani a kashe shi. Wal ainu bil ain, wanda ya zubar da idon wani a zubar da idonsa. Wal anfu bil anf, wanda ya cire hancin wani a cire hancinsa. Wal udhun bil udhun, wanda ya cire kunnen wani a cire kunnensa. Wasin bis sin, wanda ya cire haƙorin wani a cire nasa. Wal juruha qisas, wanda ya yi wa wani rauni a yi kisasi, alƙali ya kwatanta ya yi kisasi. Wannan shine shari'a. Idan ka san cewa an ka balle kunnen wani, kai ma za a zo a sa fulaya a balle naka, gobe za ka balle na wani? Wanda ya san in ya karya ɗan yatsan wani, shi ma za a je a samu ƙarfe a karya ɗan yatsansa, zai yi? To wanda ya san in ya ɗauki makami ya kashe wani za a kashe shi, zai yi? To me yasa 'yan ta'addan nan a ƙasar nan suke ci gaba da ta'addanci? Saboda sun san gwamnati ba ta ɗauka mataki. Yanzu ba mamaki wanda suka kashe mutanen nan, bayan wasu 'yan kwanaki ka gan suna shan shayi a hanya, su shigo Kano ma su yi sayayya su koma. Gobe kuma wani zai daɗa zai ce to ai an yi aure kaza ma ba a ɗau mataki ba. To zalunci kenan. Kuma ba mafi ciwo Allah ya jarabe ka da shugabannin ka kai da ba za su bi maka hakkinka ba. Yanzu ya kamata 'yan siyasan mu da sanatocin mu su tashi su daki kujera a majalisa, su yi turanci, su ce ba su yadda ba. Shine muka san kuna wakiltar mu kuma kun damu da sha'anin mu. To amma babu, babu. Sai bayan mun manta a zuwa ita kewaye ana cewa a zaɓe mu, a zaɓe mu, za mu muku. Me za ku yi? Shari'a kenan, wanda duk yayi kuma ko musulmi ne ya je ba daidai ba ai masa, dan gobe kar yayi. Duk yaron da ya je ya samu kaninsa ya masa rauni, ya masa wani abu, ya dake shi, shi ma iyayensa samu su kwalle shi, shi ma ya ji zafi, gobe sai ce a ba zan yi ba, ni ma za a yi. Wanda ya je sata ya kai nisabin sata a yanke hannu. Idan wani dan uwansa barawo ya gani zai ce a'a an yanke hannun wani, ni ba zan yi ba dan kar a je a yanke min hannuna. To idan ba a yin kisasi, Qur'ani dama ya ce a rayuwa mai kyau, ingantacciyar rayuwa tana cikin kisasi. In mutum yayi fil qisasi haya, haka Allah ya ce. To rashin bin doka da oda shine mutum ya kama wani a yi ciniki, ya karɓi miliyoyin kuɗi, ya je ya kashe shi, ya harbe shi, a kamo shi, a yi interview da shi. Wa ya kashe wani? Ya ce ni ne. Ina kuɗin? Ni na karɓa. Ya aka yi da kuɗin? Kaza kaza. Aka nuna, aka haska da komai da komai. An gama shi kenan. Maimakon a je a juya a ɗirka mai kunama a kashe shi a huta da bala'i, wallahi wata rana sai ka sake ganinsa kuma, saboda yana da mai gida a federal government ko yana da wani ɗan siyasa da yake goyon bayansa. To shi yasa muke rayuwar dabbobi, rayuwa ta wulaƙanci, rayuwa ta tozarta. Ba doka. Duk ƙasar da take ba doka to ba ta da daɗin zama wallahi. Najeriya malam akwai albarka a cikinta, akwai alheri a cikinta, akwai ruwa, akwai ƙasar noma, akwai harkar kasuwa, amma ba doka.
Masu bin, masu kare dokar su suke karya dokar. To ina talaka zai bi doka? To shi yasa ana jin tsoron yanayin da zai zo mana nan gaba, mu rinka rayuwar dabbobi a cikin daji. Kun san ya rayuwar dabbobi a cikin daji take? Duk mai ƙarfi shine oga, ba zai iya tunkararsa. Ko giwa ce za su iya taron dangi su uku su huɗu su tunkare ta. In tana jin tana da ƙarfi, zaki zai iya tsalle ya hau gadon bayan ta ya fara kwarfatarta, saboda yana da ƙarfi. A cikin ruwa babban kifi yana ƙasa, da ya ji yunwa zai fito shawagi kawai, bakinsa zai buɗe haka, duk ƙaramin kifi kawai zai ta wucewa, ita wucewa yana shiga, sai sun gama shiga sai ya rufe bakin sai ya koma ƙasa, ya gama cin abincinsa. Babban kifi idan ya fito shan iska, jirgi ɗan ƙaramin jirgi zai iya kifar da shi. To duk inda ake cikin ruwa, duk wata babbar dabba to abincinta shine ƙaramar dabba. Haka a daji manyan tsuntsaye su suke cinye ƙananan tsuntsaye, manyan dabbobi su suke cinye ƙananan dabbobi. To mu mutane me yasa aka sa mana shari'a, aka sa mana littafi, aka sa mana doka, aka sa mana soja, aka sa mana ɗan sanda, aka sa mana shugaba? Saboda kada mu yi rayuwa irin ta dabbobin nan. Ya zama wanda yake da ƙarfi kawai sai danne mara ƙarfi, wannan ba daidai ba ne. To me amfanin shugabanni? Su kuma su tsaya su kare hakkin mai rauni. Duk wanda aka cuce shi yana da rauni, su kuma su yi amfani da kujerarsu su bi ƙarfin nan da Allah ya ba su na mulki, su bi kadu sai sun kwato hakkin mai hakki, sun nuna wa duniya sun kwata, su je su kwanta su yi bacci. To in ya zama ba a haka, to lokaci zai zo a rinka rayuwa irin ta dabbobi, manya su ta cinye ƙanana. Wallahi al'azimu, mota baka isa mai kyau ka hau ba, kana tafiya wani zai tsaye da kai ya ce kawo makullinta, ya zage ka, ya zagi iyayenka, ya zabga maka mari kuma ya ƙwace ta ya tafi, kuma ba wanda ya isa bi shi saboda yana da ƙarfi. Na farko babu wata hukuma da za ta ɗaure shi. Yanzu ai kaga akwai wanda ba sa ɗauruwa ko akwai wanda ba sa kamuwa, akwai wanda in an kama su dawowa suke yi. To irin wannan ne malamai suke jin tsoron kada a dawo ana irin wannan rayuwar a cikin mutane, to duniya sai ta zama ba ta da daɗi. Ya zama ƙananan ƙasashe na Afirka nan na kusa da mu sun fi mu daɗin rayuwa, suna bin doka da oda. Danja za ta zo ta bayar, wallahi ba uban da ya isa ya tsallaka danja a nan Nijar, a nan Kamaru, a nan Chadi. Danja suna jin tsoro. Duba danja ba danja ce, ba ɗan sanda ba kowa. Duba yanzu ƙasar Nijar, ɗan sanda ba a titi fa yana zaune a gindin bishiya yana shan shayinsa, ya ɗora ɗaya kan ɗaya. Haka mai mota zai yi fakin ya sauka kowaye shi ya je. Daman su sunan 'yan sandan su iko, haka ake cewa iko, kai wannan sunan yayi, za mu je wajen iko, wala haka suke faɗa a Nijar malam, iko. Haka mutum zai tashi ya taka ya je ya samu jami'in nan ya ba shi takarda ya duba. Na farko shi ba zai nemi kuɗinka ba, ko ba zai nemi cin hanci ba. Duk talaucin da suke ciki wallahi ba za su nemi ka ba su wani abu ba. Dokar ce kawai a gabansu, ba su zauna lafiya ba. To amma mu yanzu yi dan sanda je zauna can gindin bishiya wai ina jira wani ma in ya zo sai ya daga gilas ya tura mai ashar tukunna ya wuce, saboda ba a girmama dokar. Kaga illar bin doka, su kansu masu tsare dokan sai a rena su. Kaga ana nuna maka a hoto wani ya daga hannu ya zabge soja da mari. Ƙasa ta mutu, wallahi ƙasa ta mutu, wallahi ba abin burgewa ba ne. Ana nuna maka wani ya kama wuyan soja fa, soja da bindiga ana kokawa da shi, wasu ma sun ƙwace bindigar. A Najeriya kenan, kuma ana ta nuna a social media ana ta dariya. Ƙasar ce ta mutu. Ina yin wannan bayani ne saboda yaranmu matasa, idan muka bari muka bar ƙasarmu ta zama ta ci barkace, ba doka da oda, wallahi mu za mu fi cutuwa. Musamman ku matasa, ku ne masu ƙarancin shekaru, ba mamaki wani zai ƙara shekara 70 nan gaba a cikin ku. Ka zo ka shekara 70 a cikin wannan ƙasa watsatsiya da ba abin doka da oda, ya za ka yi rayuwa? Gudun hijira za ka yi ka koma wata ƙasar da ba taka ba?
Ba shi ya kamata dukkanmu mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfi mu rinka bin doka da oda. Ba burgewa ba ne karya doka. Kuma a shari'ar musulunci ko a ina ana bin doka, ba inda aka ce kar a bi doka. To matsalar shine in talaka ya gane su na saman ba sa bin dokan, zai ce a to mu ne za a kafa mana? Ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Kaga an ɗaure mutum a wani wuri, an ɗaure shi, ga shi an ɗaure shi, amma wallahi malam da dare sai a zo da mota a ɗauke shi ya fita ya je harkokinsa kawai, ya gama abin da yake kawai sai ya dawo ya kwanta. Amma fa can da sunan an ɗaure shi ba inda bai zai je ba, ƙwarai da gaske. Ya je ya harkarsa, ya je ya dawo abinsa. Wani ma an ga dama za a iya bashi a ce sati 2 kafin oganmu ya dawo ka samu ka je ka dawo. Najeriya kenan mai daɗin sha'ani da kare doka. Allah shirya da mu, Allah ba mu ikon gyarawa. An ramar sai Allah ya ce wa kadhalika. Na'am.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Allah ya ce wa kadhalika, ai kama anzalna ilaikumul kitaba, kamar yadda muka saukar muku da littafi, anzalna ilaikal kitab, kai ma Muhammadu mun saukar maka da littafi. Kamar yadda aka saukarwa da ahlul kitabi, an ce ahlul kitab masu littafi, to kai ma manzon Allah ai mai littafi ne, an saukar maka da littafi. Falladina atainahumul kitaba yu'minuna bih, waɗanda aka ba su littafi, wanda muka ba su littafi sun yi imani da shi, mu'mini ahlul kitab kenan, irin su Abdullahi bin Salam da almajiransa. Wa min haula'i, daga cikin mutanen Makka, man yu'minu bih, akwai wanda suka yi imani da shi, su ne mu'minu ahli makkata, mu'minan Makka kenan. Wa ma yashhadu bi ayatina illa al-kafirun, ba wanda ke musanta ayoyinmu sai waɗanda suke kafirai. Yahudawa sun san cewa annabi Muhammadu gaskiya ne. Yahudawa sun san cewa Alƙur'ani gaskiya ne, amma suka ƙaryata manzon Allah, suka ƙaryata Ƙur'ani, shi yasa suka zama kafirai. Wa ma yashhadu bi ayatina illa al-kafirun. Imam Qatada ya ce ana ce da al-juhud a larabci, innama yakunu al-juhud ba'da al-ma'rifa. Bayan mutum ya san abu, ya san abun sai ya musa, ya ƙi aiki da shi, to shine ake cewa juhud. Ba a cewa wato jahada ko jahida yajhadu, face sai abinda ka san shi kuma ka musanta shi. Amma abinda mutum bai sani ba ya musanta shi, wannan ba a ce da shi jahud, kamar yadda Imam a Qatada ya faɗa, Allah ya masa rahama. Kamar yadda muka saukan maka da littafi, ya muka saukar da littafi ga waɗanda suka gabace ka ya Muhammad, kai ma mun saukar da littafi gare ka. Ko kamar yadda muka saukar da littattafai ga manzanni kafin zuwan ka ya Muhammad, kadhalika anzalna ilayka hadal kitab, kamar haka ne muka saukar maka da wannan alqur'ani. Wannan alqur'ani da kuma shi annabi din ba wanda yake mai ƙaryata shi sai kafiri. Wanda suka aka ba su littafin suka riƙe shi suka karanta shi da gaskiya, fatalau haqqa tilawatihi, cikin malaman Yahudawa irin Abdullahi bin Salamin da irin su Salman al-Farisi da sauran makamantansu, akwai waɗanda suka yi imani da abin da aka faɗa, muminan su kenan. Wa min ha'ula'i, a cikin Larabawa da Ƙuraishawa da wasunsu, man yu'minu bihi, akwai wanda yake yin imani da shi alƙur'ani. Sai Allah ya ce duk wanda kaga ya ƙaryata abin da ya riga ya sani, kamar ya ƙaryata Muhammadu, ai Muhammadu an yi bayaninsa a cikin littattafan da suka gabata, kuma alƙur'ani ma an yi bayaninsa a cikin littattafan da suka gabata kafin ƙur'ani ya zo an faɗa zai zo. To ba mai ƙaryata shi, ba mai musanta shi, Sai wanda yake kafiri. Wa ma yukazzibu biha wa yajhadu haqqaha illa man yasturu al-haqqa bil batil. Sai wanda yake ɗauko ƙarya ya ɓoye gaskiya. Mana ya san gaskiyar gata, sai ya ɗauko ƙarya sai ya lulluɓe, a daina ganin gaskiyar sai a dinga ganin ƙarya. Yughatti daw ash-shamsi bil wasa'il. Mutum waye ƙoƙarin yana rurrufe hasken rana. Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewa ƙaryata manzon Allah, ƙaryata Alƙur'ani kafirci ne. Wannan shine dalilin da ake cewa duk wanda bai yarda da manzon Allah ba kafiri ne. Kawai wani ya ji zafi an ce ya za a ce mun kafiri? To ai Allah ne ya faɗa, wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Duk wanda ya ƙaryata Alƙur'ani kafiri ne. Ba mu da wani sunan da mu bashi bayan wannan. Allah ne ya ambace shi da sunan kafiri. Duk wanda ya ƙaryata manzon Allah bai yarda da shi ba, sunansa me? Kafiri. Wa ma yashhadu bi ayatina illa al-kafirun. Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duba adalcinsa, da ya zo bai ƙaryata Annabi Isa ba, bai ƙaryata addininsa ba, ya ce akwai shi, bai ƙaryata littafin Yahudawa ba, bai ƙaryata Annabi Musa ba, ya wajabta mana Qur'ani ma ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Duk musulmin da ya buɗi baki ya ƙaryata Attaura ko ya ƙaryata Linjila ko ya ƙaryata Musa ko ya ƙaryata Isa, ya zama kafiri. To amma ka duba rashin adalcin mutanen nan, su kira annabi su zaga, su kuma ƙaryata Qur'ani, su wulaƙanta Alƙur'ani, su jefar da Qur'ani. Yanzu mun bayan da za a mutum musulmi ya ɗauki Attaura ya gullar da ita, ya taka ta, sa cikin bola, ba zai yi ba. To wannan shine adalcin musulunci. Mu je alarama.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka. Nan kuma Allah madaukin sarki ya ci gaba da ainihin wato tsarkake annabi da kuma nuna wa duniya cewa hanyar manzon Allah gaskiya ce, kuma lalle wahayi ne Allah yake masa. Ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Wannan magana ake da manzon Allah, ba kasance ba ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba kasance kana karantawa kafin sa, kafin Alqur'anin nan baka karanta wani littafi min kitabin ba. Idan baka gane ba, Allah yana cewa manzon Allah bai taba karanta wani littafi a duniya kafin Qur'ani ba. Ballantana ma wani ya ce ai a wannan littafin ya je ya kwafo ya zo yake gaya wa mutane ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi, bai taba karanta wani littafi kafin Alqur'ani ba. Wala takhutuhu bi yaminik, kuma baka rubuta shi da damarka ba. Takhutuhu taktubuhu, wala takhutuhu ay wala taktubuhu, baka rubuta ba, baka taba rubuta ba. Ai lam takun taqra wa lam takun taktub, baka karanta ba, ba kuma rubuta ba qabla alwahyi, kafin ai maka wahayin Alqur'anin nan ba. Baka rubutu, baka karatu. Bai taba zuwa ya karanto ba, bai taba zuwa ya rubuta ba, a yi masa shifta ya rubuta ba kafin a yi masa wahayin Alƙur'anin nan. Idan lartabal mubtilun, da ko ya kasance yana karantowa kafin Ƙur'ani ko yana rubuta wani abu kafin Ƙur'ani, to da mushrikai sun yi shakka. Lartaba ai la shakka, almubtiluna ana nufin almushrikun. Da mushrikan Makka sun yi shakka akan zuwansa, akan Alƙur'aninsa, akan kaza ɗinsa, ko kuma da sun wato za su fito su ce wannan addinin nasa ƙarya yake yi, zuwa ya kwafo shi a wani wuri. To in sun faɗa, to a ina ya kwafo? A ina ya kwafo? In wani littafi ne, to na waye? Babu. Ina fata ana fahimta. Za su je ya innahu yaqra'uhu min kitabil awwalina wa yansakhu minha. Za su ta gaya masa, suna gaya mutane ai Muhammadu yana karantawa ne cikin littafin mutanen farko, a nan yake kwafi, kamar yadda Imamu Qatada ya fassara.
Wasu suka ce al-mubtiluna ana nufin al-yahud, lartabal mubtilun ay lartabal yahud, fassara ta biyu kenan. Wancan kuma lartabal mushrikun, idan la shakku fika wattahamuka kenan, da sun yi shakka akan ka, da sun tuhumce ka ya Muhammadu, su ce innal ladhi najidu na'tahu fit tawrati ummiyun la yaqra'u wa la yaktubu wa laysa hadha ala dhalika na'at. Menene ma'anan idan lartabal mubtilun? Cewa za su yi, ai kai Muhammadu, ai mu mun karanta a cikin littattafanmu at-Taura da Linjila, an gaya mana sifar annabin da zai zo. A cikin Attaura an faɗa musu, Yahudu sun sani, su ma Nasara sun sani, sun karanta kafin zuwan Ƙur'ani, sun karanta kafin zuwan manzon Allah. Za a yi wani mutum, wani annabi da zai zo, bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, bai taɓa saurara daga wani littafi ba, bai taɓa kwafowa daga wani littafi ba, zai zo kuma zai ce shi annabi ne, Allah yana masa wahayi. To sai kuma suka samu ashe annabi yana kwafowa, ashe annabi ya rubuto ko ya saurara. Lartabal mubtiluna, to za ce a ai kai ba kai ne annabin da aka ce mana a littafinmu cewa za ka zo ba, saboda wancan sifansa bai taɓa karantawa ba, bai taɓa rubutawa ba, annabiyul ummiyu ne. Da haka tun da kake yin wannan to ba kai ba ne. To sai kuma suka samu kamar yadda littafin nasu yayi bayani cewa ummiyi ne, la yaqra'u wa la yaktub, baya karatu, baya rubutawa, bai taba ganin wani littafi ba, bai taba karantawa ba. Annabi Muhammadu da zaka ka rubuta masa bismillahi rahmanir rahim a jikin takarda haka ka daga masa, wallahi bai sani ba, ummi ne. Duk takarda, duk yanzu wannan littafin, duk rubutun na kaga dai larabci ne da ayoyi da hadisai, da zai daga bai iya ba. Ka duba wata mu'jiza malam, tsabar hadda kawai Allah ya bashi. Me yasa Allah ya hana yayi rubutu ya karatu? Saboda a kore wannan, kada kafirai su a cikin littattafan mutanen farko ya je karanto ya kawo mana. Ina fatan kuna fahimta. To sai Allah ya sa hakan bata zama ba. Suka duba, su Abdullahi bin Salamin suka duba suka ce, to ai an faɗa a cikin littafi shi sifar wannan annabi shi bai iya karatu ba, bari mu gani Muhammad ya iya, bai iya ba. Ko a Hudaybiya da aka zo sulhun Hudaybiya, wannan kafaran Makka nan suka zo aka ce a goge Muhammadu Rasulullahi, su ba su yadda ba, suka ce da mun yadda kai manzo Allah ne ma zo mu yi jayayya da kai, a goge. Annabi ya ce a goge. Ali bin Abi Talib ya ce ya Rasulullah, shi da sauran sahaba, ya Rasulullah, mu sa hannun mu goge Rasulullah, ai bai kamata ba. Annabi ya ce na ce a goge. Su kuma suna gani ya za a yi kafirai sai a goge Muhammadu, a goge Muhammadu Rasulullah. Mahallin shahid, Imam Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirin sauran malamai, annabi ya zo zai goge, sai ya ce ina ne wurin? Gafa littafin a gabansa. Sai ya ce a nuna mun daidai daga ina zuwa ina ne. Ka duba ikon Allah malam. Sai aka ce mai daga nan ne zuwa nan, sai ya sa hannunsa sai ya goge. Me yasa? Don Allah ya nuna mana authenticity, aminci da gaskiya na annabtansa. Bai taɓa jin wani karatu ba a duniya in ba daga bakin Jibrilu ba, kuma bai taɓa ganin wani rubutu ba na wai littafi na Allah da zai zo ya mutane bayanin wahayi ba in ba ƙur'ani ba, sai shi. To kawai suna gani sai suka yi shiru. Me yasa ba su yi imani ba? Girman kai da tsiya da kafirci da rashin rabo. Shine ma'anan idan lartaba al-mubtilun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya girma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya mutunta addininsa, ya kimanta shi, ba abinda ba su yi ta faɗa ba na ɓata shi da zarginsa. Ya ga abubuwa kam suka ce ai tatsuniya yake kawowa. Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce tatsuniyoyi ne na mutanen farko kawai, ana masa shiftar su safiya da maraice. Allah ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi. Gaya musu wanda ya san sirri ne a sammai da ƙasa shi ya saukar da wannan alkurani. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Qur'ani ne, ayoyi ne bayyanannu, suna nan a cikin kiraza na waɗanda Allah ya bawa ilimi. Daga nan malamai suke cewa wanda duk Allah ya bashi Qur'ani ya haddace, Ko da a ilimin zamani ba a ce mai ilimi ne shi ba, to Ƙur'ani ya ce shi mai ilimi ne. Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilma. Bari dai ayoyi ne bayyanannu a cikin kiraza, a cikin kiraza jam'i na ƙirji, na waɗanda Allah ya bawa ilimi. Ashe wanda ya haddace Ƙur'ani mai ilimi ne. Amma idan an zo census, ana rubutu, ana bincike, an je kan wani tsoho, "Baba, ka taba firamare?" Ya ce, "Me firamare? Makaranta da ake zuwa?" Ya ce, "Ban taba yi ba." "Ka taba jiniya?" Ya ce, "Me jiniya?" Ya ce, "Ban taba yi ba." "Ka taba sakandare?" Shi ma da yake ba gidaje ne mai yin aikin, ya ce bai yi firamare ba, bai yi kaza. Za ka yi ta mai tambaya, wai shi wai dan cika ka'ida. "To baba, ka taba zuwa university?" Ya ce, "Mai university?" Ya ce, "Ban taba zuwa ba." "To kai me ka taba yi?" Ya ce, "Na yi makaranta allo, na haddace Ƙur'ani, na rubuta Ƙur'ani ba za su irgu ba, kuma na haddatar da mahaddata ba za su irgu ba, ina da Ƙur'ani nawa." Da aka zo rubutawa akan sunansa, ka san me aka sa? Illiterate. Yahudanci kenan. Bai taba zuwa makaranta ba. Su a wajensu makaranta ta boko. Ka duba illar da Bature mana. Ina so ku lura da wannan, ya ku matasa. Su a wajensu ilimi, ilimin boko shine ilimi, wanda ba haka ba ne. Akwai ilimin muka ko da ba na boko ba. Yanzu kamar mutum ne ba gidaje a nan, sai ya ɗauka wanda yake da turanci shine mai ilimi. A'a, yanzu a China, za ka je ƙasar China, za ka je sayayya, kai wata 2, wata 3, duk inda za ka je sayan mota ko sayan kaya ko jirgin sama, ba za ka musu turanci ba, ba su ma iya turancin ba. Ka san mai ilimi a wajensu? Yarensu. Wallahi duk kuɗin mutum, duk turancinsa, wallahi idan ya je wani gurin sai ya ɗauki ɗan tafinta. Yarensu shine ilimin da shi suke rubuce-rubucensu, da shi suke kaza suke kaza ɗinsu. Sun kimanta yarensu, sun mutunta yarensu, sun darajta shi. Mu kuma aka kawo mana wani yaren da ba namu ba, aka ɗora mana shi, aka ce shi ne ilimi. Namu yaren ba ilimi ba ne. Aka kashe Hausa a firamare, aka kashe ta a sakandare, yara suka daina karatun Hausa. Yaro sai kaga ya iya karatun Turanci, da ka bashi littafi zai iya karanta. Yaran mu duk sun iya karatun Turanci, amma ka bashi magana jari bai iya karanta ba, bai iya karanta yarensa ba. Sun yaƙe mu, suna can fa, mu kuma muna nan. Yaro ya iya rubuta letter writing da Turanci, amma bai iya rubuta da Hausa ba. Magana Bahaushe, dan je makaranta, dan tafi, dan bai iya Hausa ba. Da haka zai zo yana magana, ko shugaba ne shi, sai ka ga wai shi bai iya Hausa ba. In yana magana sai ce, "Wai me kuke cewa ma da Hausa?" Bahaushe ne fa. "Me ma kuke cewa da Hausa? Banzan bazara." Kana jin burgewa kai, shirme shirme. Yanzu idan ka je Japan, yaran su shine. In ka je Saudiya, suna kula da yaran su, karatun likitanci. In ka je Sudan, in ka je Misira, in ka je duk ƙasashen nan, ba sa wasa da yarukansu. Yanzu in ka je China za ka yi karatu ko medicine za ka karanta, sai ka yi foundation, ka yi karatun koyon Chinanci, saboda shi za a zo a ta koya maka. Mu fa sun kashe Hausar, sun ce ba ita ba ne. Ko me idan muka yi musu? Da haka in an yi wasa, nan da 'yan shekaru masu zuwa za a nemi Hausa a rasa ta a ƙasar Hausa. Amma an ɗauko maka Faransanci, Faransa tana yaƙar ka, kuma an ɗauko maka yarenta an ce dole sai ka iya. Kai yanzu ka ɗauki naka yaren na Hausa ka kai shi Amerika ko Ingila? Yanzu kwanan da nake gani an ce shugaban ƙasar Amerika ya kashe ko Voice of America ko me wannan, wata ma'aikaciyar sashen Hausa na Voice of America nake gani, in dai labarin ya inganta, cewa yana cikin ma'aikatan da duk aka kakkashe su. Ina ruwansa da wani Hausa da ake? Yace ba su da kuɗin da za su biya. Mu kuma muna nan mun kashe. Yanzu makarantu da yawa a sakandare, wallahi malam, Hausa ba ta da wani kima. Kai, akwai wanda ko malamin Hausa ma babu.
Arabiya kam Allah ya jikanta, ta riga ta shiga kabari, sai abin da Allah yi. Wannan fa malam, a makarantunmu mu da muke da iko muka gina a garinmu, a Kano, a Bauchi, a Jigawa, a kaza a kaza. To ina maganan daman ka ɗauki yaren Hausa ka kai kudu? Ko hauka kake za ka yi musu? Malam, an ci mu da yaƙi, muna zaune muna kallo. Da fa hatta rubutun signboard a Kano, a Bauchi, a Jigawa, signboard fa da ajami ne, rubutun ajami ne, rubutun Larabci ne ajami. Hatta karatu da ake karanta a takardu da ajami ne. Na ji daɗi da na ga wata sanarwa, ina ta addu'a Allah sa ta inganta. Shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, Allah taimake shi, ya kafa doka cewa Hausa tana daga cikin yaren da gwamnatin Nijar ta aminta da ita, ta yadda da ita. Ya ka gani? Ya ce Faransanci ya tafi, Hausa ya zo. Ko ba komai ya nuna shi mai kishin ƙasarsa ne. Musa ya ce mana ku yi kishin ƙasa, kuna cewa mu yi kishin ƙasa, kun kashe mana yarenmu, kun kashe mana yarenmu. Yanzu wallahi yaro mai karatun Hausa a jami'a haka ake ganin sa, haka haka. Allah, ku lura, ko zuwa ya mutum ya takarda, mai ka karanta? Hausa. Cika tafi talla kamar guri. Da kanmu mun yaƙi kanmu. Amma in Turanci yayi fa, ah, masha, English, ah, alhamdulillah, kai, very good English, very interesting. Wallahi yaren wasu ne fa. Ina laifi a hada biyu, ayi wannan, ayi wancan? Ina faɗa ne saboda matasa masu tasowa, ku zama masu kishi. Yaƙin da ake mana ɗin yana da yawa, sai mun farka daga baccin da muke yi fa, sai mun farka. Da haka za mu zo mu waye gari dukkan tarihi mun manta da shi. Duk wani abu namu na iyaye da kakanni da muka saba mun manta da shi. Sun ɗebo mana al'adunsu, ɗabi'unsu, sun ɗora mana, sun hana mu saka suturunmu. Bari daɗa nuna muku, idan da za ku duba hotunan su Sardauna, Tafawa Ɓalewa a Ingila, a Amerika, a waye, a shekarun da suke mulkinsu, duk in ka gansu da dogayen riguna, za ka gansu da babban riga da rawani, ko ba haka ba ne? Yanzu akwai wani sanatan da ya sai sa rawani zai je Amerika, ko wani ɗan majalisa, ko wani gwamna? Suna tsoro. Wala ihu, wani ma zai iya ce, ya za ka yi mana haka? Amma an yi shugaban Najeriya, prime minister na Najeriya, kuma cikin Turawan suke shiga, kaga Turawan da coat coat ɗinsu da kaza kaza ɗinsu. Kaga Sardauna ya tashi, Tafawa Balewa ya tashi, kaga duk Turawa sun zo, ana fareti, ana buga bogula ɗin, ana sara masa da sojoji da waye. Wallahi malam, da dogo da babban riga da rawani da alkyabba, yana kula da al'adarsa da yarensa. Mu ko yau masu mulkin namu tsoro suke yi su saka kayan al'adarsu na jama'arsu. Allah ya saka wa tsohon shugaban ƙasa da alkhairi, Janar Muhammadu Buhari. Shi kam yayi wannan ƙoƙarin, duk inda zai je ka gan shi da babban rigarsa da dogon rigarsa. Yayi wannan ƙoƙarin. Ka burge mu da cijon, mun ji daɗi ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A to ya kamata a yaba, ko ba ka ba ne? Ko ba komai ya kankaro mai. Wani taro ake can, na hango wani mai babban riga, na ce dogo ɗan Daura sai kai da kayansa za gan shi. Kaga ya yi ƙoƙari, za a yi meeting ɗin, a komai da komai ɗinsa. Amma wani fa a ina, wani fa kansila aka bashi daga nan, wani daga airport ya jefar da dogon rigar tasa, ya saka coat ya fita. Ku zama masu kishin ƙasar taku da gaske, a sutura kishin ƙasa, a addini kishin ƙasa, a yare kishin ƙasa. Wannan shine kishin ƙasa na gaskiya da gaskiya. Ba wai a zo a kori al'adunku da ɗabi'unku, a kafa muku wasu al'adu, a zo a yaƙe ku ba. Kuma abin da ya fi komai ma ciwo, hatta mu wannan abin da muka taso ma mu a nan ɓangaren mu nan arewa ma, duk a tashe mu a kai mu watsar da shi, kawai a sa muna kwafan wasu. Yanzu ku lura da wani abu, ko fim 'yan kudu za su yi, 'yan kudu za su yi fim, duk fim ɗin da za su yi, da wahala ka ga in sun saka mai doguwar riga ko rawani, to za su ci mutuncinsa ne. Kula, In hoton yaro za a nuno, mai kaya irin nasu ne da gajeren wando. In hoton wani guri ne, sai ga an nuna hoton wani guri da church da cross. Ba za su nuna hoton masallaci ba, ba za su nuna hoton islamiyya ba, za su nuna ko masu kaya za a ɗauko, sai a ɗauko masu sutura irin nasu. Ba za su ɗauko hoton mace mai hijabi da atamfa da waye, ba za su yi ba. Amma mu fa, mu fa kyamar suturar tamu ma muke yi. Duba sutura irin ta Malam Bahaushe: ka saka dogon wando, ka ɗauko doguwar riga har ƙasa ka saka, ka ɗauko babbar riga ka daɗa sawa, sutura kan sutura, ka saka hula, ka daɗa ɗauko rawani ka yafa, cika. Amma ana ganin kashe yadi ne, ɓata lokaci ne, bari a canja. Ina magana ne akan 'yan kishin ƙasa. Kun makara fa, akwai abin da kuka zubar, ya kamata ku farka. Yau karatun namu haka yake tafiya da hatsin bara. Allah ya ba mu nasara da dacewa. Yawwa, akwai damuwa ne, ya kamata mu farka daga baccin da muke yi, musamman matasa, ku nake nufi. Duk wanda zai tafi America, za ka je Ingila, za ka je, ba a ce kar ka saka kayan su ba, za ka sa zabga babban rigar ka, ka watsa ta mai aiki, ka shiga ka zagaya. Turawa suna kallon cewa, "Ya come, come on, come, come and take picture." Eh, ka ce kayan mu ne. Wata rana a Madina, wani abokinmu a Madina, zan rufe muku da shi, mun shigo aji haka, na saka babbar riga, da yake duk kowa dogon riga yake sa da yan jallabiya. Na sako babbar riga ta da abin nan da hulata, na shigo aji. Ranar kawai ni ma ina ji cewa ni ma dan Afirka ne. Eh, ake ta kallo na, abokananmu 'yan Amerika, 'yan Ingila, "إيش هذا؟" Wani dan Balarabe dan Madina ya zo, "Abdallah, إيش هذا؟" Na ce لبسنا, na ce suturanmu ne. Na ce, ya ce, "من فين؟ Daga ina?" Na ce, "Najeriya mana." Ya kalla, ya daga, abokina ne haka, ya duba, ya ce, "Ba akwai wata a ciki ba?" Ya ce, "Eh, akwai wata." Ya ce, "To wannan babbar rigar da ka sa, Allah ya ce ولا تبذر تبذيرا." Ya ce, "Ai almubazzaranci ne wannan. Ya za ka yi wata riga, ka daɗa yin wata babbar riga, ka daɗa ɗorawa a kai?" Ya ce, "Wannan kashe kuɗi ne da almubazzaranci, ɓata yadi." Ya ce, "To wannan ta cikin da ka sa ka lulluɓe ta, to me amfaninta?" Ya ce, "Mu kaga jallabiyar mu ita ɗaya ce kaza." Na ce, "A ba almubazzaranci ba ne, gayu ne wannan, kuma shari'a ba ta hana na more kuɗi na ba." Allah ya taimake ni, Allah ya taimake ni, sai na ce, a yanzu limamin da zamu je sallar Juma'a gobe ko jibi a haramin Makka ko Madina, ai ɗan garin ku ne ko? Ce eh. Na ga yana sa wata alkyabba da abaya bayan farar rigar, ba yana ɗora wata ba? Na ce, ita wannan da ya ɗora ba akan wata ya ɗora ba? Sai ya ce, "La, هذا كويس، طيب، هذا لباس تمام، هذا تمام." Na ce, wa هذا babbar riga تمام kaman. Wallahi malam, yayyaye. Na ce wallahi, na ce wannan ita ma ba ta da bambanci da wannan alkyabban da limamin haramin Makka da na Madina yake sawa. Me bambanci? Allah ne ya ce saka ko annabi ne ya ce sa? Al'adar su ne, ko ba ka bane ba? To ku riƙe wannan, sai wani sati za mu haɗu insha Allah ta'ala. Abinda na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.